بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. وإن شاء الله muna ƙarshen Suratu Tagabun da za mu tashi daga ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu. Ya ku wanda kuka yi imani, daga cikin matanku da ‘ya'yanku, ma'ana akwai maƙiyanku, ku kiyaye su, wato kar ku bari su fitine ku kenan. Wa in ta'fu wa tasbahu fa wa in ta'fu wa tasbahu wa takfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. In kuka yi afuwa, kuka yi rangwame, kuka yafe, to Allah mai gafara ne mai rahama. To ana cewa wannan aya ta sauka ne dangane da wasu ba'adin mu'minai waɗanda suka yi niyyar za su yi hijira, matansu da 'ya'yansu suka hana su, sai suka fasa hijira. Saboda haka sai ake cewa to kusan cewa daga cikin matanku da 'ya'yanku akwai waɗanda suke maƙiyanku ne, wanda domin za su shagaltar da ku gabarin ɗa'an Allah, kuma za su yi jayayya da ku akan al'amarin addini kuma al'amarin duniya. Saboda haka ku kiyaye su, kar ku aminta da ruɗinsu, kar su ruɗe ku kenan ya zama kun dakata su, kun bi son ransu, ya wanda ya zama ya cutar da ku a rayuwanku duniya da lahira. Daga cikin tafsirin Kummi daga Imam Bakir alaihi salam dangane da wannan aya ya ce inna rajula kana idza arada al-hijrata ila rasulillah sallallahu alaihi wa alihi ta'allaqa bihi ibnuhu wa imra'atuhu wa qalu nanshuduka Allah alla targhaba anna wa tad'ana fa nudhi'u ba'daka. To ya ce ainihin mutum yakan kasance yayi niyyar zai hijira zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ɗansa da matarsa su makale masa suna cewa mun muna gama ka da Allah, kar ka tafi ka bar mu mu tozarta bayan ka. To daga cikin su akwai wanda yake bin iyalin nasa sai ya zaman sa, sai Allah ta'ala ya yi musu gargaɗi, yawa ya gargade su dangane da 'ya'yansu da matansu, ya hana su su yi masu da'a. To daga cikinsu kuma akwai wanda wannan ba zai sa ya fasa ba, sai ya ce da su, ya ce ko dai wallahi ko dai ku hijira tare da ni, Allah ya tara tsakanina da ku a gidan hijira, mu taru a gidan hijira, ko kuma shikenan ba ni ba ku har abada. To yayin da Allah ya haɗa tsakaninsu sai ya umarce su da su kyautata masu, wato bayan idan daga baya iyalin sun wo hijira ɗin, to in suka zo To kar a riƙe su da abin da suka yi da shine ma'anan wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru. Idan daga baya kenan wasu wanda kuka bata akan al'amarin hijira din suka zo, to kar ku riƙe su kuma da abin da ya faru baya, sai ku yafe. In kun yi haka nan, Allah mai gafara ne mai jin ƙai, wato kuma Allah zai yafe muku. Shine ma'ana. Innama amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim. Dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne, Allah ko a wurinsa akwai lada babba. Ma'anar fitina jarabawa. Sau da muka ce fitina, abin da kan saurin faɗowa a zuciyar mutum shine sharri. Haka ma musiba, aka ce musiba ta auku, abin da zai mubadara ya faɗo a mutum shine sharri. To ba lalai ba, musiba yana nufin duk abin da ya faru, kowane iri ne sunan shi musiba. To amma da yake abubuwa in sun faru marasa daɗi ne aka sai aka ce musu musiba yau da kullum, sai aka ɗauka duk abu mara daɗi in ya faru shine musiba. Alhali ko abu mai kyau ma ya faru duk musiba ne, ba ya faru ba. Kama ce aukuwa, abu ya auku, to abin da ya auku din mai kyau ne ko mara kyau, ba ruwan shi aukuwa, ko wani abu ya auku wani ya ko. Amma da an ce ayi waƙi ai kai ma ka san wani abu ne, wani abu ya auku. To haka nan ma musiba, fitina, fitina yana nufin da ma haka ma jarabawa, imtihan, duk ba yana nufin sharri ba ne. Yawa, domin asalin kalmar fitina daga yadda masu aikin zinariya sukan amfani da wuta wajen ɗoɗa nama zinariyan don fidda abin da ba zinari ba daga cikin zinari da waɗansu ƙazantoci da suka shiga, da kuma tantance mai kyau daga maras kyau, suna amfani da wuta. Sai a ce fatanar zahaba bin na fitina ana yi da wuta ne, a ɗoɗa ramar wuta don a tatso mafi kyau. To daga nan kuma ne ibara ɗaya ka ɗauka. Haka ma imtihani shi ma duk ma'anarsa ɗaya. Daga nan shi ma Bahaushe ya ce jarabawa, shi ma jarabawa ɗin ainihin jarraba ne a idan shi ma Arabiya ne, wato an gwada kenan, gwaji kenan. To sai zama gwaji ko ba lalai yana nufin sharri ba ne. Idan aka gwada ka, in ka ci jarabawa ya zama alkhairi, in ka faɗi ya zama sharri. To ma'anan dukiyanku da 'ya'yanku fitina ne, ma'anan su dukiyanku da 'ya'yanku jarabawa ne, ana jaraba ku da su. Idan kuka ƙyale suka shagaltar da ku ga imani, ko suka shagaltar da ku ga aikin kirki, kuka shagalta da su kuka manta aikin gobe kiyama, kuka yi asarar lahiranku, to sun zama muku sharri. Idan kuwa suka har kuka ba ku yarda sun karkatar da ku ba, kun tsaya kyam a tafiya, ya zama su kuma kun tafi tare da su, sai ya zama kuma alkhairi. Saboda haka fitina yana iya zama mene? Sharri ko alkhairi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ana gwada ku da sharri da alkhairi. Wato abin da aka idan an gwada ka da gwaji yana iya zama sharri ko alkhairi. Kaga idan gwaji ya zama maka sharri ne zaka ce sharri, amma ba shi kansa gwajin ne sharri ba. An maka jarabawa ka faɗi jarabawa, to jarabawa za ka ce jarabawa ta kai daga ita ta ja maka ko kai ne ka ja maka kanka? Don wasu za su jaraban ai. To shine ma'ana wai su an ce ayyuna ma'aulakum wa auladukum fitina, ya ce to ai ka gani ma mata da ya kaga ma duk fitina ne, an ce alƙur'ani an ce ai fitina ne, to zauna ba fitina, ka huta. Ba wato shi ya ɗauka shari ake nufi, ba shari ake nufi ba, jarabawa ake nufi. Ana jaraba ku da su ne. Nan ya cewa ai bala'un wahtibaru, Wato shine ma'ana bala. Haka ma bala'i da bala'i da musiba da fitina da imtihan duk ma'anar su ɗaya. Bala'i ba yana nufin lalle mummunan abu ne, abu ne ya faru kawai. Yana iya zama gashi an ce nablukum bi sharri wal khair, nablukum muna muku muna gwada ku kenan ma'ana da sharri da kuma alkhairi. To ya ce kuma Amirul Mu'minin alaihi salam ya fassara wannan aya da faɗin sa, ya ce wa ma'ana zalika annahu yahtabirukum bil amwali wal auladi, ma'anan sa kenan yana gwada ku da dukiyoyi da yaya. Liyatabayyana sakhitu li rizqihi warradi bi qismihi, domin mai bakin ciki mai fushi da arzikinsa da kuma wanda ya yarda da abin da Allah ya gwada masa ya bayyana. Wato wane ne yayin da Allah ya azurta shi da dukiya sai ya fushi, wane ne kuma ya yarda da kasan da Allah ya bashi? Wa in kana subhanahu a'lamu bihim min anfusihim, ko da shi Allah subhanahu wata'ala baya bukatan gwaji domin ya san su, don ya fi su sanin kansu. Bilhassal ma tun kafin ya kawo mu ya riga sa abin da kowa zai yi. To amma shi jarabawan ya kun san adalci ba kawai ana yin sa ba ne, ana nuna an yi shi. Saboda hakan aka baka dama kai amfani da kyakkyawan, aka baku dama ko biyu, wani ya amfani da daman yi aikin kirki, wani ya amfani da daman yi mummuna aiki. To kaga gobe kiyama aka zo sakamako kowa zai ga cewa abin da yayi ne aka yi masa kenan. Kama aka ba da dukiya, aka ba ku dukiya, sai wani amfani da dukiyar nasa ta hanyar infaki, wani kuma ya yi rowa. To sai mai infaki ya sami ladan infaki, mai rowa kuma ya sami zunubin rowa, ko kuma ya sarrafa shi a ba ta hanyar da aka umarce shi ba, kowanne sai ya ga jin ra'ayi. To kaga ya zama jarabawa shine kam. Walakin liyanzura al-af'al allati liyazhar al-af'al allati biha yustahaqqu al-thawab wal iqab, domin ayyukan da ake cancantar lada da uquba su bayyana. Shine jarabawa. An jaraba ku ne a ga wanne ne zai kyakkyawan aiki, wanne ne zai mummuna aiki. Sai ta sai zama a zahiri gashi kai aikin ka ne, ba wani ya sa ka ba, an baka dama an ce kana iya ka zaɓa don kashin kanka. Har wala a cikin Nahjul Balaga, wannan ne maganar da ya kawo a nan daga ya ce Amirul Mu'minin ya fassara shi da ya fassara wannan ayan da haka. A cikin Nahjul Balaga yana cewa la yaqulanna ahadukum Allahumma inni a'udhu bika min al-fitna li'annahu laysa ahadun illa huwa mushtamilun ala fitnatin, ولكن من استعاذ فليستعذ من مضلات الفتن، فإن الله سبحانه يقول واعلموا إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Kada mutum ya ce, kada ɗayanku ya ce Allah ina neman tsarinka daga fitina, kada ka ce haka, domin kowane mutum yana cikin fitina, dole sai an fitine shi. Saboda kar ka ce kana neman tsari daga fitina, ka ce abin da zaka ce ka nemi tsari ne daga fitinu masu batarwa, mudillatul fitan, fitinun da ka sa mutum ya bace. Domin Allah ta'ala ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina, da dukiyanku da 'ya'yanku fitina ne. To da Allah in ba wannan fitinan zaka rayu? Yanzu a ce baka da komi, baka mallaki komi ba, to ai kaga shikenan ka huta, baka da fitinan dukiya kenan. To amma zaka rayu? Yawa, kaga babba ma'ana kenan baka buƙatar wannan, kace kuma ai shikenan ba iyali kuma haka nan zaka zauna zika baka da kowa baka da komai, zaka iya rayuwa? Ashe kaga ka dole dai fitinan nan dai kana tare da ita. Saboda kar ka ce Allah ya maka tsiri da ita, ka ce Allah ya kiyashe ka bacewa sanadiyan fitinar, ko ba lura ba.
Taqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ku ji tsoron Allah iyan iyawanku. Na ce iyan iyawanku domin wasu na ce masa gwargwadon iyawanku, gwargwado duk ma'anansu ɗaya ne. Domin akwai ma masu cewa fattaqullaha mastata'tum wai ta shafe ittaqullaha haqqa tuqati, ce ina ai ba su karo ba, duk ma'anansu ɗaya ne. Dama can Allah ta'ala baya tsora maka abin da ba za ka iya ba. Saboda haka ko da ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi yana nufin iyaye iyawanku ne, wato ma'ana ku kura malejin iyawan naku, kar ya zama akwai tazara da abin tsakanin abin da kake iyawa da wanda kake, amma dama ba a kallafa maka abin da baka iyawa tun asali. Ita kulla haqqa tuqatihi ba an ce ka zama mala'iki ba, ba an ce ka koma mala'ika ne ba, shine ita kulla haqqa tuqatihi. Kana na mutum ɗinka za ka yi iyan yadda kake iyawa, kuma ba a ce ka zama daidai da waliyin Allah da ya fi kowa wadattaka ba, in ba ka ba ka yi taɓawa, ka yi iyan yadda za ka iya ne, illa iyaka. Amma akwai abin da za ka iya, to ka yi daidai abin da za ka iya, to ka yi takawa yadda ya kamata ke. To akwai abin da za ka iya, to ka yi har zuwa nan, a'a ba ka yi har zuwa ci ba, to ba ka yi aka tukati, saboda ka bar tazara tsakanin abin da ka yi da abin da kake iya, shi ne ma'ana. Saboda ka fanta kulla mastata'atun da fanta kulla haqqa tuqati duk ɗaya ne ma'anan su. Wannan ba su karo ba sam, ballantana a ce wannan ya yi ma wancan kaidi, duk ma'anan su ɗaya. Domin Allah ta'ala bai taɓa kallafa ma rai ba sai abin da take iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rai sai abin da take iyawa. Dama tun asali Allah bai tsora maka ka zama abin da ba za ka iya ba, bai ce ku zama mala'iku ba, ku mutane ne. To amma akwai abin da za ku iya, akwai wanda ba za ku iya ba. To daidai wanda za ku iya din ku yi, shine ma'ana. Wasma'u wa ati'u, ku kuma saurara ku yi da'a. An ce ku yi ku yi, an ce ku bari ku bari. Wa anfiqu, ku kuma bayar fi sabilillah daga dukiyar da Allah ya ba ku, khairan li anfusikum, shi fi muku alkhair. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda aka kiyaye shi rowan kansa, to waɗannan su ne suka samu babban rabo, wato wanda aka kiyaye su rowan kansu kenan. Domin shuhu ya mafi rowa tsanani, don ana cewa shi shuhu muna fasara shi da koro, shine mutum ya makansa rowa. Wato tsananin rowa ne yake sa mutum ya koro. Duk mai koro marowaci ne, saboda koron nasa ne ya sa, saboda tsananin rowan tsiya sai ya hana ma kansa ma. To shi ne. To kuma har wala kuma duk marowaci makwaɗaici ne, yana kwaɗayin ya ƙaru, amma kuma baya son koda ya ci a jikinsa. To wanda aka ƙi masa rowan kansa, to shi ne sami babban rabo. To ya zama shi a ransa babu rowa a ciki, baya rowan ya bayar, zai bayar fi sabilillah, don yana ganin yana kaiwa ne ga ma'ajiya. Ya gane ma'anan bayarwa ɗin kenan. Domin idan mutum ya tura lahira, ya kai akawunt ɗinsa ne a banki, ya kai shi can inda zai je ya sama. Abinda ka tura lahira shine naka, wanda kuma baka yi anan ba shi kuma baka da shi. Dukiyanka shine wanda ka tura aka shigar da shi akawunt ɗinka a lahira, aka rubuta maka a littafin ka cewa zaka zo ka same shi, to shine naka. Wanda ko ka bar shi a nan, to ka bar ma magada ne. Kamar suran baya maganan ƙarshen munafiqun tana cewa an fi mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqulu rabbi la akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. To idan ajali ya zo kuma Allah baya saurara ma mutum sai an gama. To kaga idan ajali ya zo Ya bar dukiya, to kaga shi ya hasaran wannan dukiya, ya hasaran dukiyar da ya bari, domin ba shi a cikin akawun ɗinsa. Yanzu ya zama na magada, magadan kuma sun sadaka, su suke da lada, ba shi ba, saboda shi ba shi ya sadakan ba. To wanda duk aka kiyaye shi ruwan kansa, to lalle ya samu babban rabo. Dangane da fattaqullaha mastata'tum, kamar nan yana cewa dangane da fattaqullaha mastata'tum, ya ce waɗansu fuqaha, waɗansu faqihai masana fiqh sun kafa hujja da wannan ayan akan cewa wai faqidu tuhuraini yusalli bila wudu'in wa tayammum. To ban san inda su yadda aka yi suka iya istinbadin wannan hukunci daga wannan ba. Fattaqullaha mastata'tum, sai suka ce to shikenan, wato daidai gwargwado zaka menene taqwa? Mun sha fassara ma'anan taqwa. Taqwa shine imtisali da umarnin Allah da barin hanin Allah. Abinda Allah ya ce kayi kayi, wanda ya ce ka bari ka bari, shine taqwa. To kuma yanzu muna azumi, gashi ma Allah ta'ala ya ce ya rubuta mana azumin nan ne domin mu sami taqwa. Me yasa ya azumi ke koyar da kai taqwa? Kana barin abu don Allah, ba don mutum ba. Kana ɗaki ba wanda ke ganin ka, ga ruwa mai sanyi kuma kana jin kishi, amma ba za ka sha ba. In ka sha ba wanda ya ganka, in ka fito sai ka ce kai yau azumi na duka, kun ba za a yarda, amma ka san Allah yana ganin ka, shi yasa baka sha ba. Kaga mutum ya bar abu don Allah ke. Yawa azumi mutum yana fasa yana bari ne domin Allah, ya san ba domin wani ba. In duk wani ne shikenan zaka ɓoye bai sani ba, ka zo ka ce lafiya lau. Kamar da gwamna ne ya ce kai azumi, kamar wata shekara aka ce gwamnan Kaduna ya ce azumin kwana 3, an ce to wanne za a yi, na Kirista ko na musulmi? Don na Kirista suna yin buɗe baki da 12 rana ne. Gwamna ya ce azumin kwana 3, to idan gwamna ne ce a yi, sai ka yi mashi azumin sa lafiya lau, a wajen aiki dai ba aka ci komai ba. Amma in wani bai ganka ba ka ɓoye sai ka yi abin, tun da gwamna baya ganin ka. Dan sanda kuma baya ganin ka, ballantana ya kama kai ya ce ka ci abinci. Amma idan Allah ne kake ma azumi fa, ka san ba za ka ɓoye ma Allah ba ko? To yadda kake barin abu don Allah, kake barin abinci da abin sha don Allah, haka ake son ka yi komi don Allah, ba ma azumi kawai ba. A misali idan kana aiki a ofis ne, ka san yadda za ka iya murguda alƙaluma, ka sami kwabbai ka ɗebe, ba wanda ya sani, ko odita ya bincike ba zai gane, saboda ka murguda alƙalami, ka ƙara fiye da yadda yake, ka ɗebe raguwa. In odita ya zo zai ga duk komai lafiya lau, rasidai sun cika, kuma ya kammala yi maka tikin, amma ka san Allah ya sani. To su kai ta kawa a ofis kamar yadda kake yi a barin abinci da abin sha da watan azumi. Haka kuma idan kai ɗan kasuwa ne, za ka iya algushu ko kai ƙarya duk ka sami riba mai yawa. Shi wanda kake sai da mai gazgata ka, ko kana tasarrufi a dukiyar mai gidanka, za ka iya masa ƙarya ko ka ci amanarsa bai kuma gane ba. To amma ba za ka yi ba, don ka san in mai gida bai gane ba, Allah ya sani. To shine takawa. Ko a ina ana takawa, ba azumi kawai ba, ana yi a ofis, ana yi a kanti, ana yi a gona, ba inda ba a takawa. Menene takawa? Duk inda kake ka san Allah ya san abin da kake, ka yi don Allah, ka bari don Allah. To shi ne aka ce ka yi daidai gwargwado. Daidai gwargwado ma'ana iyan iyawanka, daidai gwargwadon ƙarfinka kenan. To daga ina ne suka yi istinbadin cewa wannan yana nufin kenan sallah ta zama wajibi a kanka, saboda haka idan da ruwa sai kai alwala, in ba ruwa sai da ƙasa sai kai taimama, in ba ƙasa ma ba ruwa wai sai kai sallan hakan. Suka ce kaman faqada satira Yusalli uryana, suka ce kamar wanda ya rasa sutura ne yana sallah, kuma hakan zai sallar tsirara. Wai za ta raka wajaba alaihi alqada, in kuma ya bari to lalle sai ya biya. To wannan dai ra'ayin wasu buƙa ne da yake kira suna ya mutsage mu ne, amma wannan ba muhallin shahidi ne na wannan hukunci nasu ba. Shi da nassi ba a yin sallah sai da tsarki, imma alwala wa imma taimama. In ba ruwa a yi taimama, amma in babu ƙasa to ada'i na faɗuwa ne kuma bayan ƙaza'i. Ba ƙasa ba ruwa, faƙidin tsohurai, ada'i ya faɗi masa, amma ba sallan ba, sallah ba ta faɗi ba. Lokacin ta akan lokaci ne faɗi. Kuma har wala ana ba da misalin matakan sallah, don na san mutane sun fi gane masalla akan duk rumuzi na ibada. Yanzu da ba da misalin azumi, wani shi tuntun kila baya tunanin ya yi taƙawa kamar yadda yake azumi ya yi a ofis. Shi ya ɗauka ibada sallah ne kawai, sai ya sallah ya je ya saci kuɗi a ofis. To sallah Allah ya ce kai sallah, amma kuma Allah ya ce kai sata. Bai hana ka sata ko bai hana ka ba? To wannan imtisali ne, wancan kuma sako ne. To duka sakawa za ka yi. Yawa. To misali sallah za ka zo da ita daidai gwargwadon yadda ke iya ne. Tsarki kam lazim ne, imma alwala wa imma taimama. Faƙir tsuhurai ne saqata alaihi ada duna alqada. Sallah ba ta faɗi mashi sallah ba ta faɗuwa sai mutum ya rasa hankali. Matukan yana da hankali zai sallah biye da ta kama, amma ada na iya faɗuwa a koma ƙaba. Saboda ka an ci sallah za ka yi ta yadda za ta yi wani, za ka tsaya kyam kana kai ruku kai sujjada, to haka za ka yi sallah. In ba zai yiwu ba, kamar saboda rashin lafiya misali, to daidai gwargwadon yadda rashin lafiyan ya baka dama ne za ka yi. In zai yiwu ka tsaya amma a jingine, to sai ka tsaya da jingina ɗin. In zai yiwu ba za ka iya tsayawa da jingina ba, amma za ka iya a zaune, to sai ka koma ka yi a zaune ɗin. In ba zai yiwu a zaune ba sai da jingina, sai ka yi a zaune a jingine. In ba zai yiwu a zaune a jingine ba sai a kwance, sai ka yi a kwance. In zai yiwu ka ɗaga hannunka da ƙafafun da ka jujjuya, sai ka yi. In ba zai yiwu ba sai ka yi haka na mataki mataki ne, ba sai na bi muku duk wani matakin da ka ɗauka. In za ka iya yin gaba da shi, ba za a karɓa maka ba. Ba zai a karɓa maka wani mataki alhali za ka iya yin na gaba da shi ba. Ba in an ce masa za su ba suka ce to shikenan, azumin nan ma na jima da wuya kaji, ai fattaqullaha mastata'tum ne, gobe dai kawai bari in sha ruwa. To ba abin da ake nufi kenan ba, sai ba zai yiwu ba. Ba sai ka ce sai ka zaɓi na ƙasa da shi ba alhali akwai na gaba da shi. Hatta a wajen sallah aka ce ta kai ma har ko da in ba za ka iya motsa komai ba sai ido, sai ka motsa ido. Har ma in idon baya motsuwa shikenan sai ka abin da yiwu ko da a zuciyarka. Amma dai sallah ba za ta faɗi maka ba matuƙar kana da hankali. In ka rabu da hankalinka shikenan ta faɗi in lokacin ta ya wuce. In ka farfaɗo lokacin ta nan tana nan. Yawa. To nan yana cewa ainihin to ai shi wanda ya zarasa tufa da nassi ne aka sami cewa zai iya yin sallah ko da tsirara ne. Amma shi ko wannan cewa da kuke yi ainihin faƙin ɗuhurai ne sai ya yi ba alwala ba taimama, to babu nassi dangane da shi. Domin larurori ana kaddara su da larurori ana kaddara su da kaddaransu ne. Yawa, ana kaddara lalura da kaddaranta ne, kamar cin mushe da yin tasarrufi a dukiyan wani ba da izininsa ba, don ana kaddara ruwa da daidai gwargwadonta ne. Alal misali, bai halatta kai tasarrufi a dukiyan wani ba ba da izininsa ba, amma sai ga gobara ta kama a dukiyan wani, sai ka je kana shiga kana ko ka shiga kwakwaso dukiyan da bai ka wutan ba ta kama ba, kana kawar mishi da shi, to ka yi laifi tunda ba da izinin sa ne kake ba. Amma da lura ana kaddara ta da kaddara ta.
To ala ya halin wannan fattaqullaha mastata'tum, na san fuqaha na yawan kawo hukumce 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 dangane da kafa hujja da wannan mastata'tum. To kuma akwai wani bayan da na gani nan wanda ya kawo dangane da fattaqullaha mastata'tum akan kaddara abubuwa, hatta kai ma waɗansu suna cewa ainihin kuma ai an wannan ya nuna kenan Allah bai kallafa maka abu ba sai abin da zaka iya. Yawa, wannan kuma wannan abin da yake nufi kenan. Kuma wannan ya kore aqidan mujbira, masu cewa mutum an tilasta mishi ne ya abu, wato bai da zaɓi kenan. Wato wannan ya nuna kenan ɗan adam yana da zaɓi, shi yasa ma aka ce yayi daidai gwargwadon iyawansa. Ashe kaga yana da zaɓi kenan, har aka ce idan zai iya yin fiye da wannan sai na baya, to ya yi saki. Yawa, kamar iri kamar kuma ya tsora ma kansa abin da ba zai iya ba, yayi fiye da yadda zai iya, shi kuma yayi zarbabi. To ana ba a sake, ba a sakaci, ba a zarbabi, ana tsayawa daidai gwargwado ne, daidai gwargwadon iyawanka za ka yi, banda sakaci, banda zarbabi. Nan a cikin Majma'ul Bayan ya kawo bayanai da yawan gaske, ruwayoyi daban-daban. Daga cikinsu akwai ruwayan da ya ce daga Ibn Ibrahim ya ce Amirul Mu'minin ya wuce wa'yansu jama'a na Kufa suna gardama. Gardama zan ce ya tattauna, to shikenan suna gardama akan kaddara, suna tattauna akan kaddara. Sai ya ce ma mai magana daga cikinsu, yana wanda yake ganin ya iya ilimin kalam za mu ce mutum, sai ya ce abillahi tastati'u amma Allahi am min dunillahi tastati'u. Shi istida'a ɗin nan da Allah ne kake iya samun iko, ko tare da Allah ko ba tare da Allah ba. Sai bai iya an sai kasa an samu Amirul Mu'minin wannan tambaya. Sai Amirul Mu'minin ce masa in za'amta annaka billahi tastati'u falaysa laka min al-amri shay. Inda Allah ne kake samun iko, wato in Allah ne ke baka iko daidai gwargwado da ikon da Allah ya baka ne kake. Wato su masu magana kan kadariya suna tattauna na cewa to lalle komi Allah da ma ya riga ya kaddara ne, ba kai da zaka yi, an adam bai da zaka. To shi ne ya ji su yana ta ce to wannan ban san wayannan ibarori ko za su tarjamu da wasu ba, billahi ma'allahi dunallahi. To istida'a nan billahi ne ko ma'allahi ne ko dunallahi, sai wannan shi bai iya amsawa ba. Sai ce to in ka ce billahi to ba al'amari bayan hannunka ba ne, wato kenan ikon da za ka yi samu na kai abu, kana da wannan iko ne bisa ikon Allah, ba naka ba ne kenan, al'amarin ba shi hannunka ke baka da ko. Yace wa in za'amta annaka ma'allahi tastati'u faqad za'amta annaka sharikun ma'ahu fi mulki. In kuma kace tare da Allah ne kake samun wannan iko din, to ka raye cewa ka yi tarayya da Allah a mulkin. Wa in za'amta annaka min dunillahi tastati'u faqad da'aita rububiyya, faqad da'aita rububiyya min dunillahi azza wa jalla. In kuma kace ai kai ba tare da Allah ne kake samun ikon nan, to kai da awar rububiyya, ka ce kai ne ubangiji ba Allah. Sannan sai ce mishi shi mutumin sai ce ya amiral mu'minin bal billahi la bal billahi astati. Sai ce billahi astati, da Allah ne, wato in Allah ya bani iko ne nake eh. Faqala amma innaka law qulta ghayra hadha la darabtu unuqak. Ce da wani abu wannan ka faɗi ba da zan sare maka waya. To kaga wannan ya maganin yan kadariya. Yanzu babu kadariya, sai dai wani ka je magana wanda ya kama da bakadare ne shi. Wato su kadarawa suna cewa ne komi dama Allah ya shirya gaba ai dan adam bai da zaɓi, kawai haka nan dama abubuwa suna tafiya haka nan ne. To aka ce to kana da iko, sai ce ai wa iko don Allah ne. To shi ne ke ce mashi in ka ce ikon ka yi tare da Allah ne, ka ce ka taru da shi a ikonsa.
In ka ce ba tare da shi ba ne, ka ce kai ne Ubangiji. Amma ka ce tasarrufin ka duk na Allah ne masallan billahi, ban san na kamar shi, ban san ko wannan zai tarjumu da Hausa ba, amma dai mutum zai gane billahi ma Allah da min dunillahi. To billahi ne nastadi. To shi irin wannan kuma daga Ali bin Ibrahim, shi kuma daga Abi Ja'far alaihi salam da ma Abi Abdullah alaihi salam, ya ce inna Allaha arhamu bi khalqihi min an yujbira khalqahu ala dhunubi thumma yu'adhibuhum alaiha. Allah ta'ala shi ya fi rahama ga halittarsa daga a ce ya tilasta ma halittarsa zunubi sannan kuma ya wasu azaba akai. Wallahu a'azzu min an yurida amran fala yakun, kuma Allah ya fi ƙarfin ya zama yi nufin abu amma kuma ba zai yi ba. Sai mai ruwa ya ce sai aka tambaye su hal bainal jabr wal qadar manzilatun salisa. To tsakanin jabra da qadar, kun san wannan tsakanin jabra da qadar yau da har wala banda qadariya akwai kuma jabariya. Wayannan makora biyu ne. Jabariya suna cewa mutum ainihin mutum ana tilasta shi ne abu, ba shi da wani zaɓin da zai. Kadariya kuma suna cewa komai dama an riga an kaddara masa. To la hada wala zak. Sai suka ce to a wai sai suka ce akwai manzila ta uku ne. Qala na'am awsa'u mimma baina samai wal ard. Sararin yafi ma faɗin da ke tsakanin sama da ƙasa. Majal tsakanin wayannan, kai kana ganin wannan makwara biyu, to amma tsakani akwai yalwa. Ba a saki komai a hannunka ba ta yadda sai duk abin da ka ga dama kake yi, ba kuma kaddara maka komai aka ce kuma baka da zaɓi. Mujibira sun ce mutum bai da zaɓi ne, wato ma'ana ainihin an tilasta mashi ne, kamar wato kenan sun ɗauki. Su kuma kadariya sun ce a komi an saka ma mutum ne, wato wannan kowane da yadda ya ɗauke shi, to ba ko ɗaya daga ciki. To har wala shi yin irin wannan durwayoyin sun yi kama, mana iya tsallake su a taƙaice. Masu da'awan cewa kamar komi kaddara ne, sukan yi laifi su sa ma Allah, sai su ce haka Allah ya kaddara, ko kuma a mahallin da suke da haƙƙi na shari'a shi kuma su ce to shi ke na baya da kai haka Allah ya kaddara. Kamar wani shishigi akan wani ko a dukiyarsa, ko ya ji masa ciwo ko ma ya kashe shi, shi kenan sai ya ce haka na Allah ya kaddara. A san wani da ya ma wani allura, yana yi mashi alluran ya mutu, sai suka ce to ko da ma bai alluran ba dama ajali ne, to a duba mana a gani me yasa aka yi shari'a, a duba a gani in alluran nan da ya masa shine sanadiyar mutuwansa sai a kama shi ya yi kisan kai, in ma da gangan ne dama ya yi nufin ya zo ya kashe shi ne, ko kuma bisa kuskure. Akwai shari'a, ba sai ainihin sai a ce ai duk kaddara ne sai a watsar da shari'a ba. Ko da ke wannan istida muke magana akai, sai maganan kaddara ya zo, saboda ba kamar da ana fakewa da wancan to ai daidai gurgudu komai da aka Allah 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 kaddara ya kai iya. Amma kaddara wata magana ce daban, istida'a kuma wani abu ne. Istida'a ko da ke masu kadariya suna ganin ba wani istida'a ke, ko kuma suna mafawwada suna ganin duk komi yana hannunka ne kawai baka da zaɓi, ai kare ke da zaɓin komi kenan. Muƙaddariya kuma suna ganin komi an riga muƙaddari ne kawai. To me aka ce muku ku yi? Fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah yan iyayenku, ma'ana ku yi imtisali da umarninsa daidai gwargwadon yadda za ku iya.
Wannan ba option aka baka ka zaɓi wani yadda ka ga dama ka yi ba. Abin da ainihi shine kar ya zama akwai tazara abin da a tsakanin abin da kake iyawa da wanda kake a abin da aka umarce ka da abin da aka hana ka. Kuma ku ji umarninsa ku kuma yi infaki, wannan shi muku ya fi muku alheri. To da yake an kawo batun infaki ne ma hasatan, sai ka ce in tuqridullaha qardan hasanan yudaifu lakum wa yaghfir lakum. In kuka ba Allah rance, kyakkyawar rance, to Allah ta'ala zai nunnunka muku kuma ya yafe muku. Wallahu shakurun halim, Allah mai shukura ne in an yi ya gode kuma mai haƙuri. Akwai qardul hasan ya zo a wurare daban-daban a baya, mun karanta tun daga manzar da zai qurdullah qardan hasana da kuma qardul hasan ya zo daban-daban a wurare daban nan wuri kamar na uku kenan duna magana kan qardul hasan. To duk ma'anan guda ne, hikima ce ta Allah ta'ala da ya ɗauka yi magana da mutane don su fahimta. In ban da haka ba, abinda muka sani a luga ake ce marance shine kana da bukatan abu baka da shi ka ce a ranta maka, ka biya a wani lokaci a nan gaba. To sai Allah ta'ala ya amfani da wani bayan ce to a shi a bashi rance, amma ba ainihin hakikanin magana ba ne, an ara ne, an kalmar ne. Abin nufi shine kai ka bayar saboda Allah, kuma Allah ya lamunce maka lada. To tunda Allah ta'ala ya maka alƙawarin lada, to yanzu kamar kana bin shi bashin lada ne, tunda shi ya ɗauka maka kansa zai baka lada. To ya koma a matsayin tamkar ka bashi bashi, amma hakikanin al'amari bashi ka bashi, hakikanin al'amari ba ka bashi bashi, kayan ma nawa ne ma da kai da kayan naka duk kayan waye? Yawwa, saboda kaga wannan dai kawai kenan ne cewa kai aikin kirki a baka lada. To Allah ta'ala ba kawai ainihin zai baka lada ne ba, ma zai nunnunka maka kai guda ɗaya baka 10, ya ta nunnunkawa har zuwa 700 har mafi. Kuma banda wannan kuma ya yafe muku albarkacin bayar wannan, sai ainihin kuma ya yafe muku zunubanku. Wato bayarwa yana da fa'idodi birjik, har daga ciki har da ƙara tsawon rai, har da tsawon rai ana ƙara mutum da yalwan arziki, sannan kuma ga yafewan zunubai. Sanadiyan zunubi sai a yafe mutum. Akwai wani kisan cewa annabawan da suka gabata akwai wata ma'aikaciya tana aiki irin aikin gida ɗin nan a gidan wani annabi cikin annabawan da suka wuce. To sai aka yi ma annabin wahayi cewa ita wannan yar wuta ce, saboda haka bai kamata ta zauna tana aiki a gidan shi. Sai ya ce to shikenan, ya ce ta tafi, ita yar wuta ce. Sai ta fita tana kuka, ta ce ita wuta za ta shiga ba ta sani. To sai ta ga wani almajiri yana bara, sai ta ga ta da dabino kwara ɗaya, sai ta ga to ta mata na bukatan dabino, sai ta tsaga, sai ta ba shi rabi, sai ta wuce. Sai ainihin aka ci wahayi ga annabin, aka ce a dawo da ita yar aljanna ce. Wai kaga Allah manzo Allah yana cewa fattaqun nara walau bi shiqqi tamra, ko da da rabin dabino ne ku ji tsoron wuta, wato ku kiyaye kanku da wuta ko da tsagon dabino ne. Kaga wannan tsagon dabino ne, sai kuma yayi wani abu ta aikata wanda Allah ya fushi da ita, sakamakon kanan ta zama yar wuta. To amma da ta wannan aikin rabin dabino, sai kuma Allah ya ji tausayin ta, ce to an fasa wuta, sai ta dawo. To kaga saboda haka ko da daidai kaga masdar na kaga wannan don Allah rabin dabinuwa nawa ne? To amma kaga wannan wato ba yawan shi ba ne, ainihin tausayin da ke cikin zukata da kuma kai abin da ka mallaka, tunda ita abin da ta mallaka kenan ta ɗauka ta ba da rabi, sai zama lada ne mai yawan gaske. Ba yawan tarin abin da ka bayar ne ake kallo ba.
Ana la'akari da zuciyarka ne, kyakkyawan aniyar da ke zuciyarka a wajen bayarwa da kuma kiman abin da ka bayar a wurin ka kai. Ta yiwu mutum ya ba da kuɗi ƙalilan amma ya fi mai ba mai yawa lada. Kamar mutum yana da 1000 sai ya ɗauki 500 ya bayar, nawa ya bayar a nisba? Rabi, yawa. To sai kuma wani yana da miliyan sai ya ɗauki 10,000 ya bayar. To da 10,000 da 500 wanne fi yawa? To amma mai 500 shi rabi ya bayar, shi ko mai miliyan 1/10 ya bayar. Kaga sai ya zama koma 1/100, saboda haka sai ya zama shi wannan ya fi shi lada yawa. Saboda to ka gani daidai gwargwadon hali, kaga ma'anan mastata'atum din kenan, ba a ce ainihin kai kaman yadda wani ke yi ba tun da baka da dukiyan wani, ma'anansa kenan. Wannan ya zo a babin infaki. Alimul ghaib wa shahadatul azizul Hakim, Allah ta'ala kenan shi mai wannan mai nunnunka muku lada ya yafe muku ɗin nan, mai shi shakur ne, shi halim ne, shi alimul ghaibi ne wa shahada, wani matsayin min fake da bayyane, kuma shi buwayi ne mai iko kan komi, shi kuma gwani ne. Wayannan sufofi mun sha karo da su insha Allah. To adatan mukan faɗi ainihin falaloli wanda aka samu a masuri dangane da sura. Wace sura muka Tagabun ko ƙarshen Tagabun ne nan yan a cikin Sawabul Amal da tafsirin Majma'ul Bayan da duka daga Imam Sadiq yana cewa man qara suratat Tagabuni fi faridatin kanat shafi'atun lahu yawmal qiyamah wa shahidu adadin inda man tajizu shahadatuha thumma la tufariquhu hatta tudkhilahu aljanna. Yace wanda ya karanta Suratul Tagabun a sallan farali za ta zama mai cetonsa gobe kiyama, kuma za ta zama shaida mai adalci gare shi a inda ake buƙatar shaida dinata, sannan kuma ba za ta rabu da shi ba har sai ta shigar da shi aljanna. Shi irin wannan akwai ruwaya daga a cikin kitabu Sawabul Amal da ya kawo da ɗan dama. A daga ciki akwai daga Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce na ji Aba Ja'far yana cewa wanda ya karanta musabbihat, duk wa'annan masu yusabbihu sabbihu da sabba sabba nan duk cikan su kenan, ba kwara ɗaya ba kenan kullaha, yawa duk cikan musabbihat da sabbaha guda uku da yusabbihu biyu qabla an yanam, kafin ya bacci, lam yamut hatta yudrika al-qa'im, ba zai mutu ba sai ya riske qa'im. Wa in mata kana fi jiwarin Nabi sallallahu alaihi wa in kuma ya mutu kafin qa'im yana nan a jiwarin Annabi. To insha Allah Allah ya katarshe mu. A cikin Majmu'ul Bayan har daga Ubay bin Ka'ab daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce man qara Suratat Tagabun dafa Allahu anhu mautul fuja'a, wanda ya karanta Suratul Tagabun Allah zai tunkuɗe masa mutuwan fuja, mutuwa baktata. To Allah ke yi insha Allah. To an dai ji in dai ka ji babin sawabul amal malam sai kai ƙoƙari ka kamfata, ka kamfata, ka yagi na yaga insha Allah kafin a je kabari bin ba a yagawa a can. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Na manta ban ambaci cewa yau insha Allah, kamar yadda muka saba zama ɗin nan na jaje, yau ma za mu zauna tsakanin 10 insha Allah zuwa kamar 11:30 insha Allah a wannan Husainiya ɗin dan anjima.